Masu kallon mu, kamar da ake gani dai, ga mu tare da wa'annan abokan ango, wanda ango ya ce wai ya ba wani gadon bargon shi kuma kuloli ba adadi. To bari dai mu ji daga bakin su, mu ji wa aka ba gadon bargon kuma wane ne aka ba kule. Za mu so mu ji tare da wa muke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Sunana Ibrahim Abdullahi, wanda aka fi sani Kaliyo.
Na'am. To Malam Ibrahim Abdullahi, na ga lokacin da aka yi maka kiɗa idan ka yi ja, yi jajawar, kuma na ji ango ya yi wani alwashi, wai ya ce a cikin ku akwai wanda ya ba gadon bargo. Ban sani ba, kai ne aka ba gadon bargon nan koko ba kai ba ne?
A ba ni aka ba gadon bargo ba, mu sai dai a ba mu gadon kayan faɗa.
A'a, gadon kayan faɗa.
Eh.
To kuma ba an ce a zauna lafiya ba?
Duk da hakan, amma ai an zauna lafiya. Amma kamawa take yi, faɗa kamawa yake yi.
Wato kenan baka so kai nesa da kayan faɗan ka, saboda ko da faɗa ya kama kana da abin da zaka tare.
Insha Allah. Ko yanzu duk inda za mu je ma da su a jikinmu.
Na'am, har yanzu nan?
Ko yanzu nan.
La ilaha illallah.
Za ka ga su.
To ai ban ga lahinka ba, dama Allah ya ce wa aidulahum mastada'atin min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ban ga lahinka ba, ƙara ka dinga kusa kusa da makamanka saboda zamani. To ya labarin auren, an yi koko dai kana ganin bayan shi zaka biyo?
Aure tukunna mu.
Tukunna.
Nan da wata 2 insha Allah.
To Allah buɗa, ina ko ka so ka kana cikin wanda aka wa kulolin nan. To shikenan, wata nasiha za ka yi ma ango da amarya a matsayinka na wanda kake kusan kama a ce aminin ango shakiki?
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Nasihar da zan yi wa ango da amarya, kowa dai ya sani idan aka yi aure an ɗora kowa ne akan tafarki sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne.
To nasihar da zan musu ɗaya ce zuwa biyu. Su bi Allah, su bi ma'aikin Allah. Shi ango sai ya yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ita ma amarya sai ta ba haƙuri, ta yi haƙuri, kuma dai ita take ƙasa shi.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya ce ta yi, ta yi, wanda ya ce ta bari, ta bari. To haka shi ma sai ya yi haƙuri dole.
Gaskiya ne.
Sakamakon yi zama ne ba na yau ba na gobe, na dindindin har abada.
Gaskiya ne.
Fatanmu mutuwa ta raba.
Wannan gaskiya
Ba a ce yau an yi ba gobe an saba, yau an yi a ba mu fata haka. Insha Allah fatanmu mutuwa ka raba.
To muna To muna godiya.
Insha Allah.
Za mu so mu ji tare da wa muke.
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Kuna tare da Muhammad Mansur, wanda aka fi sani da Muhammad Wakala. Ɗaya ne daga cikin amini, aboki na shi wannan ango wanda Allah ya sa kuka ziyarta ɗaurin aurensa sanadin mahaifinsa da kuma shi kansa.
Na'am.
Eh.
To Malam Muhammad, na ji angon nan yana ta alwashi, yana ta alwashi. Ba mu sani ba kai ya abin yake wurinka, dan na ga alama tun lokacin da yake alwashin nan kamar da magana bakinka. Shin kai ne aka ba wannan gadon koko ba kai ne aka ba wannan gadon?
Eh to, ba zan ce ni bane ba.
Ba kuma za ka ce ba kai bane.
Ba zan ce kuma ba ni bane ba.
Na'am.
Duba da waɗanda shi wannan ango ya bari, akwai na sama da mu ma, watakan yayyansa, sannan kuma sai mu abokansa. Duk da mun san cewa aure komai lokaci ne.
Lokaci ne, gaskiya ne.
So muna kamar yadda ya jira nashi lokacinsa ya zo har kuka ziyarci wannan gari mai albarka na Bichi. So mu ma insha Allahu muna nan muna jira mu ga lokacinmu, domin mace tsayayya dai alhamdulillah yanzu an same ta. Kawai dai lokaci muke jira, Allah ya bamu wata dama wadda mu ma za mu zo mu ce za mu ɗan shiga daga ciki.
To ke kin ji an ce ke ce tsayayya, don haka sai ki ba mu tukuici, don mu ba za mu yadda ba. Kin san an ce karfata kawar gaba to ta sarkin dawa ce. To wallahi kin ba mu karfata ba za mu ƙyale ki ba. An ce Allah yana cewa wala hunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf amma wal rijal alaihinna daraja. Wani nasiha za ka yi ma abokinka game da wannan baiwa Allah da Allah ya haɗa shi rayuwa da ita daga yau har zuwa ran da za a mutu?
To alhamdulillah, a matsayina na yaro na ɗauki Na ba shi girma.
Girman. To, na'am.
Na ba shi kankanta. Na ɗauki kankanta.
Ka ɗauki kankanta ka ba shi girma.
Duba da tunda shi yanzu Ya shiga wani rayuwa ta aure.
Ya shiga wani system.
To duk inda aka ce rayuwa ta aure, kowa ya sani rayuwa ce ta ayi haƙuri. Mu ba mu da auren nan, amma kuma iyayenmu da kakanninmu kullum abin da suke gaya mana a sabgan nan ta zamantakewa ta aure shine a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ba za ka gane cewa wannan haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, Yanzu ba, sai idan an shiga cikin wannan haƙurin da ake faɗa, in an shiga cikin wannan rayuwar ta aure, to a nan haƙurin yake da matuƙar amfani.
Nan yake fitowa hili.
Nan yake fitowa fili wannan haƙurin. To nan ne za ka yi tunanin cewa lallai lallai lokacin fa da aka ɗaura min aure, al'umma da dama kullum wanda za mu hira da su ba abin da suke cewa sai dai a yi haƙuri, a yi haƙuri. To wannan haƙurin a lokacin za ka gane cewa to wannan haƙurin a can yake.
Ashe jan aiki ne.
A can yake rayuwar auren da yanayi su mata ba kamar suna da wani iyayenmu ne so, amma kuma wasu ne haka halittar Allah, haka Allah ya ɗora musu wannan halittar. Akwai abubuwa kala-kala da suke na cikin wannan rayuwarsu. To a ringa haƙuri, a ringa haƙuri. Shi abokina Shamsu Rabiu, Sarki Rabe Bichi, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Ita ma ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Babu abin da za mu ci in ba wannan haƙurin ba. Domin shi haƙuri shine zaman gishirin rayuwar zaman duniya.
Gaskiya ne.
Duk lokacin da ko aka ɓata ma rai ko wani abu, in kai haƙuri ya fi mahimmanci fiye da ƙin wannan haƙurin da kai. To ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, Shamsi. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, Maryam.
To muna godiya. Ba dan kai in goga maka kashin kaji wurin Maryam ba da sai in ce kana so a mata kishiya ko ta zanna ita kaɗai ƙwallon ƙwallo, amma dai da gora baki na. Da gora baki na tashi ka tai. Za mu so mu ji tare da wa muke.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Suleiman Haruna Suleiman, wanda aka fi sani da Abba.
Na'am. To Malam Abba, kai kuma a matsayinka na aminin wannan ango.
Gaskiya ne.
A yanzu da muke wannan maganai, wata shawara ta bijiro maka arewa da kake ganin ya kamata a bashi domin zaman lafiya?
To, ni dai shawarar da zan iya ba wannan ango abokina shine da farko ya riƙe amana. Amana, duk inda ka ce za ka riƙe amana, insha Allahu za ka yi nasara. Shi aure ɗan haƙuri ne. Haka aka nuna mana, haka muka taso muka ga ana yi. Idan kai haƙuri za ka ci nasara a duk abin da ka sa a gaba. Ina tunanin ni shawara kawai, shawarar da zan iya bashi kenan, kawai ya riƙe amana.
Na'am. To, Malam Abba, gashi ango ya ce ya ba da bargon shi kyauta. Kuma ango ya alƙawarin kuloli. Kai aka ba bargon nan koko dai wa aka bargon nan? Kamata a gano da aka ba bargon nan.
Ina tunanin wannan bargon Muhammadu aka ba.
La ilaha illallah.
Gaskiya Muhammadu aka ba.
Wato kai ka zama kanka kenan.
Gaskiya di Muhammadu aka ba wannan bargo saboda shine shishikin sa, kuma shine suke kwana tare. Shi ya san daɗin bargo. Mu ba mu san daɗin sa ba.
Kada amarya ta ce an yi tuya an manta da albasa, wata shawara zaka ba amarya?
To amarya ina ƙara gaya musu dai. Amarya Maryam ko ta riƙe amana ita ma. Duk abin da angon ta ce ta yi, ta yi. Abin da ya ce ta bari, ta bari. Saboda shi ne a gaba da ita. Aljannar ta tana ƙarƙashin ƙafarta, ƙafarsa. Yawwa, don haka ta riƙe amana, ta yi haƙuri da duk abin da za ta ja aure. Insha Allahu za ta yi nasara. Ba abin da zai dame ta.
To Malam Abba, muna godiya. To ki Hajiya Maryam, sai ki riƙe wannan nasiha da Malam Abba ya maki, kuma kamar da kika ji na yi magana kishiya, kwantar da hankalinki, insha Allah kishiyar nan ba za a yi maki ita ba. Alfarman manzo Allah, ina da kishiyar ilahi dai kin je aljanna. Kuma ki bi a hankali da masu yan gulmace gulmace, ki riƙe mijinki hannu biyu, kada ki sake wata taimaki wa yau ta anshe maki. To shikenan Haji Abba, muna fatan alkhairi, wannan taro Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin, amin.
Alabu ya na.